Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu, kashi na 75 na marubuciya Billy Esfari, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Iyo, ba wai na fi son hakan ba ne, ka kira ta kaje, idan ta yarda ka bari sai goben shikenan. Dan kada ta ɗauke ka cikin masu karya alkawari. Murmushi ya haɗa da cewa, da me zan kira ta gwaggo? Bayan tun da muka rabu da ita ba mu kuma waya ba balle mu haɗu da ita. Asali ma har na so manta da muryarta saboda na daɗe ban ji ta ba. Wataƙila ita ma ta canza lambar waya tun da jiya ba yau ba. Rike kunnen shi ta yaga da cewa, da ko ka zama gajiyayya fannin soyayya. Domin komai daɗewar masoya ba su haɗu ba, idan da halacci ba za su manta muryar juna ba matuƙar akwai amana a tsakani. Ki yi haƙuri mamana da abin da zan ce. Kenan hakan na nufin har yanzu ke ma baki manta da murya abbana ba? Jikinta a sanyaye ta saki kunnensa da ta riƙe, fuskar tana mai sauyawa daga yanayin farin ciki da take zuwa damuwa. Da sauri ya kneel down haɗe da cewa, ki yafe min idan faɗar hakan ya ɓata miki rai. A koda yaushe ina mai ƙoƙarin nisanta kaina da duk wata kalma da ta shafi mahaifina, saboda na faranta miki kamar yadda kike buƙata. Amma hakan ba yana nufin na manta da shi ba ne a matsayin shi na uba a wurina. Ki yi haƙuri, ba na gaji ba ne da bin umarnin ki, kawai yau na tsinci kaina da faɗar hakan ne sanadiyar abin da kika faɗa min. Dan Allah kada ki yi fushi da ni akan hakan. Ganin yadda ya damu ya sa ta ɗan saki fuska tare da ɗaga hannu kamar za ta riƙe shi, sannan ta ajiye tana faɗin, baka yi laifi ba a matsayinka na ɗa dan ka ambaci mahaifinka. Nakan ji ba daɗi kawai ne a duk lokacin da aka tuna min da shi. Amma ta yaya kake tunanin zan manta da muryar shi bayan a kullum ina jin muryarka? Hakan zai kasance ne kawai idan ruhina ya rabu da gangar jikina. Tashi ka tafi, Allah ya sa ka ci galaba a soyayyarka kuma ya baka ikon shiga gaban duk wani abu da zai shiga tsakaninka da ita. Ya hana ka zubar da kwalla a cikin soyayyarka kamar yadda na yi. Amin ya rabu gwaggo, amma na fasa tafiya sai gobe insha Allah. Ba zan yi tafiya na barki da bacin ran da ni ne silar saka ki a cikin shi ba. Ko da kuwa daidai da ƙwayar zarra ne. Wani irin farin ciki ta ji ya dare mata a zuciya saboda jin kalaman shi. Tabbas ta san yana iya ƙoƙarinsa wajen faranta mata. Na haka ita ma dole ta so abin da zai faranta mashi. Ko kaɗan bata taɓa sa tsammanin biyayyarsa ta yi girma da zai datse duk wata alaka da abin da yake matuƙar so ba, musamman waya da ba za a iya yi wa kowane mutum shamaki a kanta ba. Murmushin da ya fassara masa irin farin cikin da ke zuciyarta ya sakar masa haɗe da cewa, tashi ka je, yamma na yi Abu Sumayya. Allah ya tsare hanya kuma ka gaishe min da ita sosai, ka ji ko? Cikin kwarin gwiwa ya miƙe yana jin farin ciki shi ma a ran shi tare da yi mata sallama, sannan ya bar ɗakin. Ɓangaren Fatima ya nufa, ita ma ya mata sallama haɗe da kama hanya yana mai fatan samun masoyiyar shi cikin ƙoshin lafiya. Ba shi ya isa Kano ba sai zuwa ƙarfe 8:30 na dare. Tsaye yana tunanin unguwarsu. Can ya nufa ba tare da ya biya ko ina ba, don ko ba Balaraba da Babba bai sanar da su zancen zuwansa ba. Sai da ya iso suna ta mamakin abin da ya dawo da shi bayan sun san yau ya koma. A unguwar Sharaɗa Phase 1 Little ya sa mai mashin ɗin da ya ɗauko shi ya ajiye shi kamar yadda Batul ta taɓa faɗa mishi. Bayan ya sallami mai mashin ɗin ya nufi ƙofar wani gida da ya hango mai gadin gidan a waje shi da wani mutum saman kujera. Hannu ya mika musu da suka gaisa, sannan ya shiga tambayar su, dan Allah ina ne gidan Alhaji Umar Fari? Tasowa ɗaya daga cikin su ya ɗan matso kusa da shi tare da nuna mishi wani gida can gaba kaɗan da yatsa, yana faɗin, kaga wancan gidan mai gate kalar ruwan kwai? To ka matsa gaba, can ne gidansa. Alhaji Umar Fari nake tambayar ka fa. I, ka je mana, can ne gidan. Hala kai bako ne a garin ko? A'a, kawai dai ban san gidan ba ne. Little ya bashi amsa haɗe da mika mishi hannu ya mishi godiya ya wuce. Bakin gate ya tsaya lokacin da ya isa gidan yana karewa girmansa da haɗuwar shi kallo. Gaban shi ne ya soma faɗuwa, da sauri ya dafe kirjinsa tare da isa cikin gate ɗin. Ya dan kwankwasa, mai gadin ya leko haɗe da cewa, waye? Amni ne, kai ne wa? Bakon Batul ne. Bude mishi ya tare da cewa ya shigo. Bayan ya shiga ciki mai gadin ya dinga kare mishi kallo tun daga sama har ƙasa. Sannan ya ce, jira bari na faɗo mata. A daidai bakin ƙofar shiga falon ɓangaren su Batul ya tsaya tare da yin sallama. Cikin sa'a ko ya ji muryarta ta amsa, lokacin ita kaɗai ce a falon kwance tana faman karanta wasiƙar jaki.
Gabaki ɗaya tashin hankalin da take ciki akan mazajen da mahaifinta ke kawo mata ta aura tana bijirewa ya sa ta mance cewa shekarar da take zaman jira ta shigo har ta ƙare ba tare da ta sani ba. Gabaki ɗaya ta rame ta lalace saboda matsi da takurar mahaifinta. Babu wani farin ciki da take samu a wajen shi yanzu saboda gazawar da ta wajen yi mishi biyayya. Gashi bai saba mata da hakan ba, sai abin ya zamo mata biyu. A gefe ɗaya tunanin masoyinta da ɗimbin soyayyarsa da ke ƙara cika cika tana tumbatsa a cikin zuciyarta. A ɗaya gefen kuma takura da kuma damuwar da take ciki ne sai suka bi suka taso ta a gaba. Duk ta bi ta kare. Yau ma sai da mahaifin nata ya mata duka saboda bacin ran da ta sa shi a ciki na wulaƙanta ɗan amininsa da ya zo wajen ta bisa umarnin mahaifin shi akan za su haɗa su aure, kuma ya ganta ya ce yana so. Zaune suke a Paris, hutun da aka samu ya dawo da su Najeriya. Ai kuwa ta mishi wulakanci akan kuma ya nesanta kansa daga mafarkin da ke nuna masa cewa ya nemi soyayyarta, domin ita ma mallakin wani ce. Gabaki ɗaya ruhinta da kuma soyayyarta tana wajen Abu Sumayya. Kuma ko da zai shekara 100 yana bibiyar ta, ba za ta taɓa amince mishi ba, balle ya sa ran za ta aure shi. Da ta ga yana ce yana son takura mata har da riƙe mata mayafi, ta zabga mishi mari haɗe da ce mishi yayi kuskuren aikata mata hakan, domin hatta abubuwan da suke ta sa a jikinta mallakin Abu Sumayya ne. Kada ya kuskure ya kare mata haka. Cikin gida ta shiga ta ɗauko ashana tare da kalanzir, ta cire mayafin ta zo ta ajiye shi a gabansa, ta sa mishi kalanzir ta cinna mishi ashana ya ƙone. Sai da ya gama konewa sannan ta ɗago kanta da ce mishi, kamar yadda ka ga na ƙona wannan mayafin, haka zan ƙona duk wata zuciya da ta yi ƙoƙarin tunkara ta da kalmar so. Zafi sauƙi a gare ka ka manta da zai fi sauƙi a gare ka ka manta da wannan kalma a gare ni cikin rayuwarka. Ni kuma ne maka alkawarin zan ci gaba da kallon ka a matsayin yaya, kuma na baka girma a matsayinka na dan aminin mahaifina. Ai kuwa tana rufe baki ta ji an ɗauke ta zazzafan mari da sai da ta ga wuta. Ashe dai abin da ya faru mahaifinta na can daga gefen korido bayan ɗakin shi yana hango ta. Shi ne fa ya so bata sani bai ɗauke ta da mari. Na gudu ta cikin gidan ya bi ta ya mata shegen doka. Ya kuma sanarwa da mahaifiyarta ita ma ga abin da ta yi. Ita ma ta rufe ta da faɗa sosai kuma suka ɗauki fushi da ita. Tana tunanin waɗannan abubuwa ne ta ji mai gadin ya ce wai ana sallama da Batul. Je ka ce ba ta nan. Ta ba shi amsa a taƙaice cike da jin haushi. Bayan mintuna 2 ya sake dawowa. Wai ya ce dan Allah ki zo, ba daɗewa zai yi ba, kawai yana son ya ganki ne. Ka je ka ce masa bana buƙatar hakan ko shi waye. A Asala ta taso lokacin da ta dawo tana faɗin, idan ka sake da nan wallahi sai na tabbatar da a bakin aikinka. Cikin rawar murya mai gadin ya ce Allah ya baki haƙuri ranki ya daɗe. Ai har ya tafi amma ya ce a faɗa miki Abu Sumayya ne daga Borno. Ai kafin ya rufe baki da gudu ta fito daga cikin falon har tana ture shi gefe. Saura kaɗan ya faɗi ta nufo bakin gate ɗin. Tana faɗin Abu Sumayya cike da kokwanton hakan a ranta har ta karaso da gudu bakin gate ɗin daidai lokacin da ya sa kafarsa zai fita. Ta ja wani irin burki haɗe da tsaya tana fidda numfashi daga bayan shi saboda gudun da ta yi. Cikin wani irin salo ta kira sunan shi Abu Sumayya. Take tsaya da kafarsa haɗe da lumshe idanuwansa jin dirar sautin muryarta da yadda ta kira suna a cikin kunnuwan shi. A hankali ya jiyo da duka ganga jikinsa zuwa gare ta suna fuskantar juna. Lokaci ɗaya idanuwan suka sarke suna isar musu da wani sako da ke fassara tsantsar soyayyar da suke wa juna. Wata irin dariya haɗe da kukan farin ciki ta ji sun kubce mata. Lokaci ɗaya ta durƙushe a gaban shi saboda ƙafafuwanta da ta ji sun kasa a ɗaukanta. Wannan wace irin bazata ce mai cike da burgewa da kuma ƙayatarwa Abu Sumayya. Ka ƙara so zuwa gare ni kafin tsantsan farin cikin ya sa numfashi na ya ɗauke. Ta ƙarasa magana tare da sa hannuwanta ta rufe bakinta. Hawayen farin ciki na zubo mata a fuska. Naɗe hannuwan shi ya kan kirjinsa yana kallon ta yana murmushi. Duk da a yanayin da ya ganta bai yi mishi daɗi ba, amma farin cikin ganin ta yasa ya kasa matsa kusa da ita saboda nauyin da kafafuwan suka yi mishi. Sun fi mintuna 2 haka kafin ya fara takowa zuwa gare ta yana cewa, haba gimbiyar Abu Sumayya, Wannan kukan da kike yi ai sai ki sa hawayen da ke zubowa daga idanuwanki su narkar min da zuciya. Ki tashi mana na kalle ki da kyau na ga ko kin kula min da kanki kamar yadda kika alƙawaranta mini. Kin ji yan mata na. Ya ja ƙarshen cikin wani irin salo na sigar lallashi. Bata san lokacin da ta saki dariya ba, haɗe da mikewa tana rufe fuska. Sannu da zuwa annurin zuciyata, farin ciki na kuma uban 'ya'yana. Ta faɗa cikin murmushi tana jifan shi da kallo mai tarin ma'anoni kala-kala. Tsabar daɗin da kalaman da ya ji ya fito daga bakinta ya sa shi daga kansa yana murmushi tare da kallon fitilun da suka haska a harabar gidan. Ya tsawon shi ya idanuwansa akan fuskarta yana kallonta. Sannan ya ce, yauwa uwar 'ya'yana, makullin zuciyata kuma da mabuɗinta. Ina fatan dai na same ki cikin amincin Allah. Sosai kuwa, domin ba dan amincin Allah da ke tare da ni ba, da tuni kewarka da rashin ka sun kai ni kushewata. Sai da ya dariya sannan ya ɗago yana kallon ta ya ce, godiya ta tabbata a gare shi da ya tsare mini ki daga zuwa kushewar da tseratar da rayuwar Abu Sumayya daga faɗa gararin duniya na har abada. Ya kike gimbiya ta? Ina lafiya yanzu tun daga ni ga ka. Alhamdulillah, na yi farin ciki sosai. Ita dai na ga kamar kin yi rama. Ina fatan akwai dai bambancin kulawa da ajiyar da na baki. Babu buƙatar tabbatar maka da hakan, domin an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Ai tsantsan kula da ajiyar ka ne da ke cikin zuciya ta haifar da gangar jikina shiga cikin wannan halin. Kai ne kawai ka shigar da ni a cikin wannan halin. Ya tawa ajiyar tana nan kuwa? Haba 'yan mata, ai wanzuwa ta a wannan lokacin tare da ke shine zai baki tabbacin cewa na ba ajiyar ki cikakkiyar kulawa. Alhamdulillah, yau na karɓi sakamakon da ke tabbatar da na kammala karatuna. Bayan adadin shekaru 4 da na ɗauka ina yi cike da tarayyar ƙaunaki a cikin zuciyata. Hakan ya sa na gaggauta dawowa gare ki a daidai wannan lokacin da zummar zamowa miji ke kuma mata kamar yadda na ɗaukar miki alkawari. Ina fatan za ki amshe ni hannu biyu ki maida ni a gurbin da tun farko kika bani. Kashi a gaskiya ba za ka samu hakan ba, domin na daɗe da cire ka a wannan gurbin. Ta faɗa cike da zolayarsa tare da ɗaure fuska ta juya a ɗaya gefen. Cikin faɗuwar gaba ya dawo gefen da ta juya yana kallonta. Kamar ya ban fahimce ki ba gimbiya, wai kina nufin kin ɗauke ni daga wannan gurbin kin ba wani? Ta yaya? Ya faɗa yana tsare ta da idanuwan da suka soma canja kala. Kwashewa ta da dariya har da tafa hannuwa tana nuna shi. Sake ɗaura fuska yana binta da kallo da yasa dole ta tsaye da dariya haɗe da cewa, afuwan Abu Sumayya, ba haka nake nufi ba. Ta yaya kake tsammanin zan iya cire ka da wuri in saka wani? Wannan abu ne da ba zai yi ba, kama daina tunanin hakan. Ta ya tunanina ba zai bani hakan ba bayan da bakin ki kika ce? Na Allah ka yi haƙuri, da wasa nake yi fa. Kafe ta yi da idanuwa kafin ya wata irin ajiyar zuciya ya juya mata baya. Please ka yi haƙuri mana. Am gaskiya na yi fushi. Dama ɗazun kin ɓata min rai da kika ce na tafi ba kya buƙatar ganina. Sanki ne da yayi yawa ya sa na ƙara aiko shi. Sai kuma gashi kin fito. Wayyo ka yi haƙuri, ta faɗa tare da koma gaban shi ta riƙe kunnuwa. Dariya ya saki sannan ce, shikenan na haƙura. Bari na tafi, dare ya so mai. Nan take kamannin fuskar da suka sauya daga farin ciki zuwa damuwa. Menene kuma gimbiya? Ba na son ka tafi Abu Sumayya, baki ɗaya shekarun nan 4 a jigace na karar da su saboda rashin ka da kuma ganin ka. Ka ƙara min lokaci mana. Ko hasken da ya ɗiga zuciyata zai ƙara yawan da zai haska mini yau zuwa gobe na. Kamar ya gimbiya, so kike yi na kwana nan ne ko ba ki ga lokaci na ƙara ƙurewa ba ne? Sai da ya duba agogon da ke hannunsa sannan ya ce, kin ga har 10:30 ta kusa. Gashi akwai nisa da inda zan je gidan babban mamana. In dai a kaina ne ki kwantar da hankalinki. Yanzu kullum fa muna tare. Ka kasa fahimta ne ta hakan zai faru? Abbana na neman ya aura mana duk wanda ya ga dama. Amma na ki amincewa. Sanadiyar hakan ya sanya mana tsauraran matakai. To kin ga ya kamata a ce na tafi yanzu kafin ya same ni. Na tabbata ko yanzu dan baya gida shi yasa muka samu wannan damar. Dan haka ki yi haƙuri kin ji ko? Ɗaga mishi kai ta idanuwanta na zubar da hawaye, ya cire hankicif daga aljihunsa ya mika mata. Ki share waɗannan hawayen, ba na son ganin su. Karɓa ta yi kamar yadda ya ce sannan ta mika mishi bayan ta share hawayen ya mayar cikin aljihu. Na faɗa miki wani abu? Ɗaga mishi kai ta yi ya ce, murmushi mana tukunna, idan ba haka ba sai na fasa faɗa.
Murmushin ta sai da hakoranta suka bayyana. Shi ma yi mata haɗe da cewa, "Yauwa gimbiyar Abu Sumayya. Ummu Sumayya, haka nake son a koda yaushe ki kasance insha Allah. Su daji na nan tafa gobe su nema mana aurenki. Saboda haka ki daina damuwa. Kwanan nan zan ɗauke ki zuwa inda za mu zauna, kin ji ko?" Saboda yadda farin ciki ya rufe ta, bata san lokacin da ta yi tsalle ba haɗe da yin dariya. Tana faɗin, "Da gaskiya Abu Sumayya? To ki jira mana goben ki gani." Ciro wata leda ya aljihun sai ya mika mata, sannan ya ce, "Ina wayar ki?" "Tana ciki na batta." "To in ki saka min lambar ki, na san yanzu kin canza layi ko?" "Eh, amma ni ina da naka, ka je kawai zan kira ka." "Ni ma ina canza layi yan mata na." "Na sani mana." Sallama ya yi mata sannan ya wuce saboda ganin ta kafe saboda ba ta son ya tafi. Ai kuwa tun yana hanya kafin ya karasa gida ya ga an kira shi da sabuwar lamba. Sannan yadda suka yi da ita ya sa bai wani bata lokaci bai daga muryar ta ya ji ta ce, "Ka samu abun hawa kuwa?" "Iya, shi da gaske yake yi gimbiya. Na samu, gashi har mun kama hanya." "To Allah ya sauke ka lafiya, kare mun kai daga sharrin ƙarfe, mutum da aljan." "Amin," gimbiya ya faɗa cike da jin daɗin addu'arta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.